بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin ikon Allah gashi yau mun sake haɗuwa a masallacin Gwallaga da ke nan birnin Bauchi, wannan yini na Asabat, daren Lahadi, bayan wunin 25 ga watan Rabi'un al-Awwal, shekara 1444 bayan hijiran ma'aikin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, 21 kenan ga watan 10 na shekara ta 2022 miladiya. Karatun Alƙur'ani mai girma da muke daga cikin Suratul Baqara, yau da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 58, ina tsammani haka ne ko? Wa idh qulna dukhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragada. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Allah ce ku tuna yayin da muka ce da ku ku shiga cikin wannan alƙarya, wa kulu minha haythu shi'tum, kuma idan kun shiga cikinta ku ci a cikinta duk yadda kuke so kuma a inda kuke so, ragadan, kuma ku ci a yalwace yadda kuka ga dama. Wa dukhulul baba sujjada, sai dai idan kun zo shiga garin nan ku shiga ƙofar garin a duƙe, kuna nuna alamar ƙasƙantar da kai ga Ubangiji. Wa qulu hitta, sannan kuna shiga ku riƙa cewa hitta, kalmar da take nuna nadama akan baya da neman gafara a gaba, wato ya Allah ka gafarta mana. Idan kun yi haka naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakuran da duk kuka tafka a baya. Wa sanazidul muhsinin, masu kyautatawa ku daga cikin ku za mu ƙara musu. Allah Maɗaukakin sarki yana tunawa Banu Isra'il ɗori akan tunin da ya musu tun daga farkon jerin gwanon ayoyin da muka karanta daga ya bani Isra'il uzkuru. To Allah ya ƙara ɗora zance da tuna musu wani lokaci da Allah ya musu alkawarin ba su abubuwa na more rayuwa da jin daɗin zama a birnin Baitul Maqdis. Sai ya ce da su ku tuna lokacin da aka ce da ku na ba ku dama ku shiga wannan garin. Shine wa iz qulna udkhulu hadhihi alqarya, ku shiga wannan garin, wannan alƙarya. Alƙarya a nan a wurin malamai suka ce shine birnin Baitul Maqdis, wanda shine cibiya ta ƙasar Falasɗinu kenan a yanzu, wanda wannan masallaci mai alfarma mai daraja na uku a cikin darajojin masallatai a musulunci. Wannan gari Allah ya ce ku shiga saboda gari ne mai albarka. Wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Gari ne mai albarka, albarka ta fuskar zama a cikinta, ka zauna a cikin gari da ke da ɗaki mafi albarka daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki in banda na Makka da Madina. Sannan mai albarka ta fuskar zama a cikinsa galibi zama ne na masu ibada. Dukkan waɗanda suka zauna a cikin garin a baya, gari ne da ya fi kowane gari tsohon tarihin Samun managartan da suka zauna a cikinsa, saboda babu garin da ya kwashi yawan annabawa kamar wannan garin. Kusan dukkan wani annabi daga cikin annabawan Allah ya je wurin, kuma galibinsu ma mazauna wurin ne. Kowa ya je Makka, amma ba kowa ne mazaunin Makka ba. Amma Baitul Maqdis gari ne wanda da yawa daga cikin annabawa sun yi hijira sun koma zama a garin, waɗansu kuma 'yan garin ne, a nan aka haife su. Mafi yawa daga cikin annabawan Banu Isra'ila duk 'yan wannan yankin ne. Don haka gari ne mai albarka. To shine Allah ya ce na ba ku dama ku shiga wannan garin wanda shine tushen ku asali. In ba ku manta ba, cikin tarihin su ai asalin kakanninsu daga nan suka fara. To lokacin Annabi Musa ɗan Maryam, Musa ɗan Imran, an ba su dama su sake koma wannan garin. Shine Allah ya ce musu na ba ku dama ku koma, amma idan kun zo shiga garin nan ga doka nan, kun je kun ɗebo ƙazanta a waje, ba za ku shigo da wannan ƙazantar ba. Ku shiga garin kuna masu tsarki na Allah ya tsarkake ku daga laifuffukan ku gaba ɗaya, babu abin da ya ƙazantar da ku kamar laifuffuka. Don haka ni kalma ɗaya kawai za ku faɗa na yafe muku komi. Idan kun zo shiga garin ku duka, shine ma'anan wadkhulul baba sujjadan, bi ma'ana wadkhulul baba ruk'an hala kaunikum raki'in khadi'in mutawadi'in. Wato ku zama kuna masu dukawa a zuciyarku kun nuna kaskanci, sannan a gangan jikinku kuma kun duka, haka za ku shiga kanku yana kallon ƙasa. Sujjadan anan ba yana nufi ku yi sujjada kuma ku riƙa tafiya a haka ba, saboda sujada da ruku'u suna tafiya tare kuma suna iya karɓar aikin juna. Nan da ya ce wadkhulul baba sujjadan yana nufi wadkhulul baba ruk'an. Ana iya kuma iya amfani da sujada ana nufin ruku'u, ana amfani da ruku'u ana nufin sujada, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa dhanna Dawud annama fatanna fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Duka malaman tafsiri suka ce manansa kharra sajidan. Kaga an ce ruku'u ana nufin sujada, to nan kuma da aka ce sujada ana nufin ruku'u. Don haka ku shiga kuna duƙe, wadkhulul baba sujjadan, ku shiga a yannan yanayin kuma kuna tafiya a haka har sai kun shiga kafin ku miƙe. Ƙofar garin ne fa kawai aka ce su yi haka. Sannan in kuna shiga kuma ku riƙa ce hitta hitta hitta. Ma'anar hitta kalima ce da take nufin nadama da istighfari. Masdar ne wanda aka ciro ta daga uhtut anna khati'atina, ka sauke mana, ka wanke mana zunubanmu, ka kankare mana laifuffukanmu. Amma ba a ce sai sun riƙa ce astaghfirullah ba, ba ce sai sun riƙa ce rabbana ghfir lana dhunubana, rabbana ghfir lana khatayana, duk wannan ba dora musu ba. Hitta hitta kawai ya isa ku riƙa faɗan wannan. Idan kun yi haka naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku laifuffukanku. Khataya jam'i ne na al-khati'a. Al-khati'a ita ce laifi, sabo kenan wanda mutum yayi da gangan, shine al-khati'a. Amma al-khata kuskure wanda mutum yayi da kuskure, laifin da mutum yayi bisa kuskure. Idan mutum ya kashe wani bisa kuskure sai a ce qatalahu khata'an, amma ya kashe shi da gangan sai a ce qatalahu khati'atan ko khita'an. Inna zalikum kana, inna qatlahum kana khita'an. Kaga bai ce khata'an ba, sai ce khita'an. Don haka mutum ya kisa da gangan sai a ce al-khita'u, in kuma yi da kuskure sai zama man yaqtul mu'mina wa man qatala mu'minan khata'an. An gane ko? To kaga na kuskure kenan shine khata, jam'in sa wato akhta. Amma ganganci kuma mutum yayi al-khati'atu ko al-khitu'u, shi kuma jam'in sa al-khataya ko al-khati'at, mimma khati'atihim ughriqu. Kaga ba akhta ba ne anan. Amma akhta shine kuskuren da Allah baya kamu akai shi kawai. Allah ko baka tuba ma akan wannan, tunda Allah riga ya ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, sai Allah ya ce qad fa'altu. Don haka kuskure tun baka yi ba ma an yafe maka. Ko mutum bai yi istighfari akan kuskure ba, Allah ba zai kama shi da shi ba, da shi da mantuwa, saboda Allah baya karya alkawari. Amma ganganci sai an tuba. To ya ne tuban? Hitta, ku riƙa ce hitta kawai, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku laifukanku. Khatayakum haka ne kowace ƙira'a take karantawa, amma naghfir shi wato wannan ita ce ƙira'ar jumhur. Ƙira'ar Nafi' Da mutanen Madina, wato yughfar lakum khatayakum. Amma kira'ar mutanen Sham na Ibnu Amir Ash-Shami, su kuma suna karanta tughfar lakum khatayakum, amma duka ma'anar ɗaya ce, ba za ta canza ba. Naghfir lakum khatayakum, zan gafarta, za mu gafarta muku laifuffukanku. Wa sanazidul muhsinin, kuma bayan mun gafarta muku za mu yi ƙari wa masu kyautatawa. Saboda Allah yana so in an tuba an yafe to kuma a gyara. Illal ladina tabu wa aslahu, in ka tuba sai ka gyara, sai ka zama mutanen kirki, to zan yi ƙari bayan yafewar wa waɗanda duk suka zama masu kyautatawa daga cikinku. Me ya faru to?
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Allah ce sai waɗanda suka zalunta suka canza magana ba maganar da aka ce da su ba. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan, sai waɗannan da suka yi zalunci nan muka saukar musu da azaba minas sama, daga sama, bima kanu yafsukun, sakamakon fasikanci, laifin da suka kasance suna aikatawa. Allah ya ce an ce wa banu Isra'ila ku shiga wannan alƙarya kuna masu dukawa, sannan ku shiga kuna masu ce hitta. Sai Allah ce fa baddala alladhina zalamu, waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu sai suka canza qawlan ghayra alladhi qila lahum, bima'ana kalimatan ghayra al-kalimati allati qila lahum, sai suka faɗi wata kalmar ba kalmar da aka gaya musu ba. An ce musu rinka ce hitta wa qulu hitta, shikenan hitta hitta, sai suka rinka ce habba fi sha'ra, habba fi sha'ra. Malaman tafsiri suka ce wannan abun bai ma da wata ma'ana, tsabar tsiya ne kawai da izgili. Habbatun fi sha'ra, ƙwaya a cikin gashi, me wannan ma'anar? Kawai su dai su canza wa Allah, kamar irin yadda in ka goni zaka tsokane shi sai ka faɗi kalma ka jawo hankalin shi, yana da wa kake yi irin baka ma gane me yake cewa wannan ba. Haka suka riƙa yi wa Allah. Ku rinka ce Allah gafarta mana, ya suna ce ƙwaya ƙwaya. Wannan wata irin magana ce, shine qaulan ghayra allazi qila lahum, abin da aka ce musu su yi sai suka canza, kuma kalma ta izgili. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama, wannan abin da suka yin sai Allah ya saukar musu da azaba daga sama. Allah ya saukar musu da wato azaba daga sama bima kanu yafsukun, sai ta kashe su sakamakon wannan fasikanci da suka yi, don wannan maganar canza abin da Allah ya ce a faɗa a faɗo na abu daban fasikanci ne. Shine ma'anan fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Allah ce fa anzalna ala allazina zalamu rijzan. Ar-rijzu shine azaba a nan. Ar-rijz in ya zo bi kasrin ra to yana zuwa da ma'anar azaba ne, galibi a alqur'ani haka ne ya zo. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wallazina sa'u fi ayatina mu'ajizina ulaika lahum azabun min rijzin alim. Kaga rijiz kuma ya ce azab, azaba ake nufi. Don haka idan mutane Allah ya turo musu da wani bala'i, sawa'un bala'in nan ya zama wanda zai halaka su a lokaci guda ne, ko kuma wanda zai rinka halaka su ɗaya bayan ɗaya, ko ta annoba, duk ana kiranta arrijizu. Shi yasa Allah ya ce mutanen Annabi Musa ɗin nan da suka yi masa tawaye abun yayi yawa, har suke cewa ka yi abun da za ka iya. Sai Allah ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Allah ya ce sai aka saukar musu da abubuwa guda biyar: kwaɗi da fari da fari da sauran abubuwan da Allah ya faɗa wanda aka saukar musu. Waɗannan abubuwan guda biyar su ne shine anzalna alladhina zalamu rijzan din. Don Allah ya ce walamma waqa'a alaihimur rijzu qalu ya Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta 'anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il.
Falamma kashafna anhum rijiza ila ajalin hum balighu idza hum yankuthun. To kaga wannan azabar da Allah ya musu shine ma'anan abin da ya faɗa a can, fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama. Arrijizu kuma yakan zo da ma'anar waswasin shedan, shi ba na maganar azaba ba kenan. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati, ba wannan ba. Allah yake faɗa dai a cikin suratul Anfal cewa wato bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama da mumine sun yi addu'a, sai Allah ce wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza shaitan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Allah ya cire muku waswasin shaitan da shakkar shaitan da raunin shaitan. Wannan shine ma'anan arrijizu a can. Wannan bi kasrin ra kenan. Yakan zo kuma alqur'ani bi dammir ra, kaga rujiz shine ma'anan warrujiza fahjur, shi kuma na ma'anansa al-awthan ko as-sanam, gunki shine ar-rujiz, ko kuma kazanta, ka guje shi, ka yi nesa da shi. Sannan kuma yakan zo da arrajazu, shi kuma arrajazu shi bai zuwa alkur'ani ba, amma shi ma duk a larabci ne. Don haka wannan ra jim za din yakan zo da kasra, shine rijizan mina sama da muka faɗa a nan. Yakan zo da dhamma, shine warrujiza fahjur. Yana kuma zuwa da fataha. In ya zo da fataha, yana zuwa abin nan ma'anarsa ita ce wani ciwo da yake samun raƙuma wanda yake sa kafafunsu suna ɓari, ana ce mushi arrajazu. Sannan ilimin waƙe na larabci akwai wani bahari da ake ce rajaz, wanda yake mustaf'ilan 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 guda shida, wannan shi ake ce mishi rajaz. To amma a alqur'ani wanda ya zo bi dammin ra da kuma bi kasirin ra shine ma'anan rijiz. Don haka fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan, ay anzalna alaihim azaban minas sama bima kanu yafsukun, ay bi sababi fisqihim, saboda fasikancin su, saboda wannan abin da suka yi din fasikanci ne. Allah ya ce musu azzalumai da suka canza kalmar Allah, don Allah ya ce fa anzalna ala alladhina zalamu fa baddala alladhina zalamu. Sannan Allah ya ce kuma fasikai ne bima kanu yafsukun, saboda canza kalmar Allah fasikanci ne. Wa idh istasqa Musa liqaumi.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Barakallahu lak. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Allah ce ka tuna yayin da Annabi Musa, ko ku tuna yayin da Annabi Musa ya roƙa wa mutanensa ruwan sha, shine wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka alhajar, sai muka ce da shi ka daki dutse da sandarka, sai yayi hakan, famfajarat min husnata ashrata aina, sai ga ruwa yana bubbuga har ido 12 daga wannan dutsen. Kada alima kullu unasin mashrabahum, haƙiƙa kowanne daga cikin mutanen na wa'annan ƙabilun Banu Isra'ila 12 sun samu wurin shansu kuma sun san inda za su sha. Kulu washrabu min rizqillah, muka ce da su ku ci kuma ku sha daga arzikin Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, amma kar ku yaɗa barna a bayan ƙasa. Wannan kuma wata ni'imar ce daban fa, banda duk abin da aka faɗa a baya, wata ni'imar ce ta faru da Banu Isra'il. Banu Isra'ila bayan Allah yana saukar musu da almanna wassalwa, sai aka zo wani lokaci suna jin ƙishirwa kuma ba ruwa. Sai Annabi Musa alayhi salam sai roƙi Allah ya ce, ya Allah a shayar da mu ruwa. Ya musu istisqa, du'a'ul istisqa, addu'ar neman ruwa. Yana yi sai Allah ya ce masa qulna, sai Allah ya ce da shi idrib bi asakal hajar, nan kuna inda ba ruwa ko, sai dutse.
Ba alamar ruwa ko kaɗan, to daki dutsen kawai da sandarka. Shine idrib bi asaka alhajar, daki dutse da sandarka. Wasu ka ce dutsen nan wani dutse ne na musamman, aka ce musu je shi. Wasu kuma suka ce a'a, alhajar sai zama al-alif wal lam a nan lil ahad kenan. Wani dutse ne suka ce wanda murabba'i ne mai ban mamaki, aka ce zo ka daki wannan sai ga ruwa. Amma al-imamu Zamakhshari ya ce a'a, ya ce ba bukatan a ce wani dutse ne na musamman. Ai in dai kana so ka cika ma mu'jizar tafi cika, alhajar a nan lil jins ne, kowane irin dutse kawai daka abinka, ba sai an zaɓi wani dutse ba, daka zaka ga ruwa ya fita. Shikenan kuwa fadaraba, sai ya daka, fanfajarat min husnata ashrata aina, sai ga ruwa kawai ya fashe, kuma duka ɗaya sai kuma sai dutsen ya fashe kashi 12. Suka ce sai ya zama kashi 12, uku uku daga murabba'in dutsen kashi huɗu. Ta nan ɓangaren uku, duk mutane ƙabila a nan su zo su yi layi kashi uku, nan ma kashi uku, nan ma uku, nan ma uku, kaga uku sau huɗu shine guda 12, ithna ta asharata aina. Allah ya ce kad alima kullu unasin mashrabahum. Unas wato mutane, ana nufi al-asbaq, kowanne daga kullu sibtin min al-asbaq, kowanne yanki daga cikin ƙabilun ‘ya'yan banu Isra'ila nan, kowace ƙabila tasu da nasu. Kar ma a yi faɗa ku ce wannan gana mu, wannan gana mu, a'a, kar wani ya taɓa na wani, kowa ya ci ya sha. Shine kulu washrabu min rizqillah, ku ci daga manna wassalwa, sannan ku sha daga ruwa kuma daga arzikin Allah. Min rizqillah, daga arzikin Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, bi ma'ana wala tas'au fil ardi mufsidin. Wala ta'thaw, al'afyu shine alfasadu ko ashaddu nau'in min alfasad. In mutum ya barnar da tafi muni sai a ce wannan afiya, shine ma'anan al'afiyu. To shine wala ta'thaw, kar ku yi wannan laifin mai muni. Mufsidin sai sake kawo kalmar. A wancan makon mun yi maganin idafatu shay'i ila nafsihi, yawa a kawo abu a ƙara akan wani wani, don haka al'afiyu shi kansa laifi ne, alfasad, kuma sai ce mufsidin don ya ƙara taukidin haka. Kar ku yi barna a bayan ƙasa kuna masu ƙara tabbatar da barna ta ƙara yaɗuwa. Ana so bayan an yi mummuna to a yi mai kyau ne, idfa billati hiya ahsan. To kar an yi mummuna kai kuma ka ƙara yin muni, to in ka ƙara yin mummuna zai zama ataita fil ardi mufsidan, zai zama ay athauta fil ardi mufsidan, zai zama ka daɗa watsa wato barna kenan a bayan ƙasa. To wannan aya, waɗannan ayoyi da muka ji guda uku, a fa'idojin da suke cikinsu ga sunan kamar haka. Na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka tuna lokacin da muka ce da banu Isra'ila ku shiga wannan alƙarya kuma ku ci yadda kuke so. Fa'ida da muke ganewa a nan ita ce cewa idan Allah ya tashi baka dama akan ka ci arziki, to Allah yakan sakan maka wato linzami ne ce ka ci yadda ka ga dama. Shi yasa ya ce wa kulu minha haythu shi'tum ragadan. Shi yasa da wannan ne malamai suka samu ka'idan nan ta fiqihu al-aslu fil ashiya'il ibaha. Asali akan komi ya halatta. Duk wani abu da ka san mutum zai iya yi don ya mori kuɗinsa ko ya mori arzikinsa, ba abin da aka hana shi. Shari'a ce za ta zo ta ce kaza haram, amma duk abin da shari'a ba ta ce haram ba to ka yi yadda kake so. Shine ma'anan wa kulu minha haythu shi'tum ragadan. Irin abin da za a gaya mutum in zai shiga aljanna, aka ce wa Annabi Musa da matarsa ku shiga aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, haka ake gaya wa mutum shi ma a nan duniyar, yadda ka ga dama ka ci yadda kake so. Abubuwan da ba aka gaya wa Annabi Adamu da matarsa Hawwa ko, to haka ake gaya wa mutane a nan duniya akan arzikin Allah. Idan akwai wani abin da Allah zai hana to shine zai hana da kansa, amma duk abin da Allah bai hana ba halal ne. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadi, wa ya haramta wa mutane arzikin Allah da ya fitar wa bayinsa? Ina fata an fahimta. Shi yasa abubuwan da Allah ya haramta kididdigaggu ne, amma baka iya ƙirga abubuwan da Allah ya halatta.
Saboda kai kanka abin da kake ci na arziki ma an ce ka ƙirga kaɗai ya ishe ka, ba za ka iya kirgawa ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za ka iya ƙirga ni'imomin Allah ba. Amma abubuwan da Allah ya ce kar a taba kaza, kar a taba kaza, kowa ya san iyakansu. Sauran kuma fa dukansu halal. Abin da nake so mu fahimta a nan shine, duk abin da mutum yake yi a nan duniya ba sai ka tambaya cewa ya halatta ko bai halatta ba. Wanda ya ce bai halatta ba shi ake buƙata ya kawo aya. Abubuwan da suka shafi addini su ne wanda kar ka yi sai an sa ka, in an sa ka kuma ka jira a koya maka. Amma sauran al'amura na duniya wanda muke yi na yau da kullum, wannan shari'a ba ta gaya maka. Yanzu in za ka yi tafiya, ta wace hanya ya kamata ka bi, yaushe ya kamata ka tafi? Ina fata an fahimta. Wannan dukansu shari'a ba ta gaya maka. In za ka ci abinci, wani iri za ka ci, da yaushe za ka ci, wani yawan quantity za ka ci, ya kwalitinsa, za a sa mai ko ba za a sa ba, wannan duk ba ruwan shari'a. Da wanda a gidansa aka yi miya da nama, da wanda a gidansa aka yi miya da kifi, wanne ne fi lada? So haka wannan harka ce ta yadda ka ga dama za ka yi. An fahimta ko? Shi yasa duk harkar da ta shafi wato ɗabi'a ta rayuwa an gina ta ne akan al'ibaha, ya halatta. Wanda ya ce kaza haram shine zai kawo aya. An fahimta? Amma al'amari na addini shi kuma al'aslu fihi tawaqquf. Akan halin addini shi kuma nan kar ka yi sai yadda aka saka. Ya za mu fahimci haka? Shine Allah ya ce wadkhulul baba sujjadan. Allah ya ce ku shiga kuna masu sujjada, nan kuma umarni na me? Na ibada. To nan kai in sun zo shiga dole su yadda aka ce musu. Da za su zo ba su yi sujjadan ba, sun yi saɓo. Sannan sai aka ce ku ce hitta, sai suka riƙa faɗan wani abu daban. To wannan shi ba a sake yake ba. Duk abu na addini sai an ce ka yi, kuma an ce ka yin sai ka jira yaya ake so ka yi. Idan ka yi abin da ba a sa ka ba, ka yi aikin banza. Idan ka yi abin da aka sa ka amma ba irin yadda aka sa ka ba, shi ma ka yi aikin banza. Shi yasa aka ce darasi na biyu kenan, idan aka zo yin ibada ba a yin ta sai yadda aka ce. Ina fata mu fahimta. Udkhulu hadhihi alqaryata wa kulu minha haythu shi'tum ragadan, wannan dukansa al'ada ce. Ina fata an gane. Amma wadkhulul baba sujjadan wa qulu hitta zuwa ƙarshe, shi kuma wannan ibada ce. To duk al'ada ka yi yadda kake so, sai in shari'a ba ta son wani abu, ita ce da kanta za ta ce kar ka yi kaza, sai ka bar abin da aka hana ka. Amma ana ce ka yi addini, abu kaza addini ne, to shari'ar za ta gaya maka yadda ake yi. Shi yasa malamai kuma za su zo su ce akwai farillai, akwai sunnoni, akwai mustahabbai, akwai kaza. Duk abin da bai da wannan bid'a ne. Ko da a cikin addini waɗansu sun ɗauka sunna ne, in dai har a cikinsa yana tsarin ibada, amma bai da farilla, bai da sunna, bai da mustahabbi, bai da abin da suke rusa shi, bai da a wannan abun duka, in an kaji haka to kaga ta'arifin bid'a kenan. Ina fata mun fahimta. Wadkhulul baba sujjadan, ku shiga ƙofar kuna masu sujada. Wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Darasin da za mu ɗauka a nan shine faɗin rahamar Allah. Yanzu daga fara karatunmu kawai zuwa nan, laifi nawa muka faɗa na banu Isra'ila? To duk abin da muka faɗan nan fa, Allah ya ce ku ce hitta, kalma nawa ne wannan? Ɗaya. Naghfir lakum khatayakum, duk laifukan da na ba za mu yafe muku. Inda Allah ya ga dama sai ce kowane laifi ku ajiye a masa istighfarinsa, wannan laifin ma a yi, wannan laifin ma. Amma yanzu kan duk wani laifin da kuka aikata a baya, ku ce hitta kalimatun wahida naghfir lakum khatayakum. Allah shine mai rahama, Allah shine mai jin kai, Allah ka gafarta mana. Darasin da ke cikin wannan shine, dan uwana, kai ma ka yi laifi, ke ma kin yi laifi. Laifinka guda nawa ne? In ka tara laifuffukanka ko da sun kai yawan irin na banu Isra'ila, aka ce musu ku ce hitta zan gafarta muku, wallahi kai ma ɗan al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ka ce Allah na yi laifi ka gafarta mun, Allah zai yafe maka. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu. Kuma Allah ne ya ce a gaya muku duk wanda ya yi laifi, ko da ya yi laifin ya sha kansa, yana gani kamar wannan laifin Allah ba zai yafe ba, Allah ce la taqnatu min rahmatillah, Kar ku ɗebe tsammani, kar ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, dukkan laifuffuka Allah yana yafewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce, ya ku bayina, da a ce za kuna aikata laifi dare da rana, ya ce ni ko ina gaya muku wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni dukkan laifuffuka ina yafe su. Kuma Allah ya ce a gaya mana cewa da za ka aikata laifuffuka, lau balagha dhunubuka anana sama, da laifuffukanka za su cika sararin sama ta yadda yawansu in mutum ya ɗaga kai soro har ya je sama duk laifi ne. Allah ya ce idan ka zo baka shirka kuma ka nemi gafara ta, gafartu laka wala ubali, zan gafarta maka kuma ban damu ba. Gafarta maka bai sa na yi asara me yasa ka tara laifi na zubar ba, a'a ba asara bace, na yafe. Don haka kamar yadda aka yi banu Isra'ila wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum, mu ma a nan mu tuba zuwa ga Allah, Allah zai yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ya ce wa sanazidul muhsinin. Fa'idar da muke koya a nan shine duk masu kyautatawa Allah yana ba su ƙari kaso akan yadda yake ba wa sauran mutane. Duk tsarin Allah Maɗaukakin sarki akan kason abin da yake raba wa mutane a babin addini na ƙarin shiriya, wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda, da ƙarin imani fazadatum imanan wa hum yastabshirun, da ƙarin nutsuwa a cikin zuciya, da kuma ɓangaren na rayuwa, samun sakina ta rayuwa, da samun ƙarin arziki a wurin Allah, da samun biyan buƙata idan ka yi addu'a. Duk wannan mabuɗi na samun Allah ya ƙara maka akan abin da yake ba sauran mutane gama gari shine wasanazidul muhsinin, ka zama mai kyautatawa sai Allah ya kyautata maka. Don Allah ya alkawari ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Allah ya ce duk waɗanda suka kyautata zan ba su mai kyau sannan kuma zan ƙara musu. Ya ɗan uwana, ka zama mai kyautatawa. Duk wanda ya kyautata Allah zai kyautata masa. Menene kyautatawa? Ka kyautata a ta ɓangaren Allah sai Allah ya ƙara maka a ɓangaren addini da abin da ake samu a lahira. Shine an ta'budallaha ka annaka tara. Ka riƙa bauta wa Allah ba irin yadda waɗansu suke yi ba, ka riƙa bauta wa Allah a cikin nutsuwa da ƙauna da kuma tsoro. Ka haɗa su duka biyu, ga nutsuwa, ga tsananin ƙaunar Allah, kana jin daɗin ibadar kake yi, amma kuma kana jin tsoro da firgici akan Allah. To wannan shine an ta'budallaha ka annaka tara, ka bauta wa Allah kai ka ce a gaban Allah ne kana ganin sa, ya ce tashi kai raka'a biyu, haka za ka yi sallah, haka za ka yi azumi, haka za ka ba da zakka, haka za ka yi hajji, haka za ka yi sauran dukkan abubuwan da Allah ya umarni na ibada, da abubuwan da za ka guje wa wanda Allah ya hana, shi ma ibada ne guje musu. Ka yi shi kana yi kamar a gaban Allah ne. In ka zo saɓo sai ka tuna a gaban Allah za ka yi saɓo, a'a, irin tsoron da za ka ji inda Allah yana gaban ka haka za ka ji da kai baka ganin sa, ai shi yana ganin ka. Wannan shine ma'anar ihsanin da Allah zai ƙara wa duk wanda yake yi, sai zama ladarka ta fi ladar sauran mutane. Fa in lam takun tara, kai idan baka ganin sa, fa innahu yarak, ai shi yana ganin ka. Da wanda yake jin tsoron wanda ke ganinsa shi ma yana ganinsa, da wanda yake jin tsoron wanda wancan ɗin na ganinsa shi kuma baya ganinsa, wanne ya kamata ya fi jin tsoro kuma ya kiyaye sosai? Bari in yi muku abun gwari-gwari. ‘Yan fashi suka tsare ka, Allah ya tsare, sai wani ya nuna maka bakin bindiga gaba da gaba, sai ce maka kawo kuɗinka, za ka bayar ko ba za ka bayar ba? Za ka bayar. Dukkan ku ne itifaki ko? Wani shi kuma sai ya ɗauke, kana ganin shi sai ya harbe wani fa a gabanka, sai ya harbe wani da ya ce kawo kuɗi sai ya ƙi kawa, sai ya harbe shi fa sai ya mutu. Sai ya nuna maka sai ya ce kai ma kawo, za ka bayar ko ba za ka bayar ba? Za ka bayar don a zauna lafiya. Wani shi kuma zuwa ya tsare ka, sai da ka tsare sai ce ɗaga hannunka, sai ka ɗaga hannunka sama, baka ganin shi ya ɓuya, baka san ta ina yake ba, kana duba, sai ce kai na dama kawo kuɗinka, da kai nake yi fa. Sai bai kawo ba, fa sai ya harbe shi. Da ya harbe shi sai ya dawo Sai ce kai fa kawo kuɗinka, za ka kawo ko ba za ka kawo ba? Ya ce aje kuɗinka a nan ka yi gaba, za ka aje ko ba za ka aje ba? Da wanda kake kallo ya harba a idonka da wancan da yake ɓoye, wanne ya kamata ka fi jin tsoro kuma ka fi firgici da shi a cikin guda biyu? Wanda yake ɓoye baka ganinsa, shi yana ganinka, ya fi zama abin tsoro. Saboda in ka ce za ka ɗauki mataki ko za ka gudu ko za ka kama shi, akwai inda za ka kama shi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ce kawo kuɗi ka ce ba zan kawo ba. Ya ce in ya ce zai yaƙe ka, ka yaƙe shi. Shi wannan ya za ka yaƙe shi baka gan shi ba? Wannan kuma da ya ce maka ka bayar, kana ganin shi yana ganin ka, sai ya harbi wani, za ka gane iya harbinsa, za ka gane gaggawarsa akan harbin, kuma za ka gane iya nisan rashin hankalinsa, kuma za ka gane a shaye yake ko ba a buge yake ba. Sannan ko baka tuna da iya ƙarfinka ba, za ka iya tuna a fim ana iya haka. Amma ko a fim in dai wanda yake ɓoye ne ba a gwada irin wannan, sai dai a yi saranda, sai an gan shi kafin ake ce za a kama shi. Don haka Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa. Idan kai baka ganinsa, ai shi yana ganinka. Don haka kai ma kamar wanda baka ganinsa ne yana ganinka, haka kuke da Allah. Don haka ya kamata ka fi jin tsoronsa sama da yadda kake jin tsoron wanda kake gani. Ina fata an fahimta. Wa sanazidul muhsinin. Sannan Allah yana kyautata wa mutum a nan duniya gwargwadon yadda kake kyautata wa waɗansu, gwargwadon yadda Allah zai kyautata maka. Shi yasa Allah ya ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka kyautata kamar yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Zaka ce zan bawa ne a banza, shi bai aiki yayi ba, kai aiki kai Allah ya baka. Idan aiki kai, waɗanda suka fika aiki su nawa? Sannan duk yanda Allah ya baka kuɗi, in kana da su da yawa, waɗanda suke ƙarƙashinka suke wahala akan kuɗin sun fi ka yawa, kuma sun fi ka yawan wahala, amma kuɗin har yanzu naka ne. Duk mai kuɗi a inuwa yake ci, sauran kuma suna rana suna ta masa hidima. Don haka ashe ka san ba wahala ce ta sa ka samu ba. To waɗancan mutanen da Allah ya ce ka basu, karka musu gori kana cewa ha kawai mutane suna zaune dai a nema a basu, ha kawai. A to ai ma kana zaune Allah ya baka. Kai da Allah ya baka, kai ma a zaune kake Allah ya baka. Waɗansu suna tsaye suna nema maka, Allah yana turowa gare ka. Don haka shine ma'anar wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Allah ko ya ce wa sanazidul muhsinin, zan ƙara, za mu riƙa ƙarawa duk waɗanda suke kyautatawa. Fa'ida ta gaba, Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Waɗanda suka yi zalunci sai suka canza abin da aka gaya musu. Da wannan ne Imam al-Qurtubi ya kawo magana ta malamai akan haramcin canza wani lafazi daga cikin lafuza na shari'a. Idan Allah ya ce a yi abu kaza da lafazi kaza, to karka canza lafazin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin sallah a karanta Fatiha, kuma kowa san yadda ake karanta Fatiha. Da wani yare Fatiha ta zo? Da Larabci. Sai muka ga waɗansu a bidiyo suna sallah kuma suna yi da yarensu. Shine alƙaular ladhi qila lahum, abinda aka ce kenan. Idan suka yi ba da larabcin da Allah ya saukar ba, da Qur'anan Arabiyyan, ya zama fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Sai aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da wani abu, kamar Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya wanda suka yi imani, ku yi salati ga Annabi sallama, ku yi masa salama. Sai sahabbai suka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mun san yanda muke maka salama, saboda a cikin ta muna ce assalamu alaika ayyuhan nabi, amma ba mu san yanda ake maka salati ba. Kuma Allah ya ce sallu alaihi kafin ya ce wa sallimu, ya za mu yi maka salati? Sai Annabi ya ce ƙulu, ga yadda za ku ce, sai koya musu. Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce in mutum ya zo sallar janaza, bayan ya yi kabbara ta farko ya karanta Fatiha, ya yi kabbara ta biyu Ya ce sai ya yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin salatin da shi annabin ya koyar. Haka kuma ya ce a bayan tahiya sai mutum ya yi salati da irin wanda annabin ya koyar. Ya ce saboda duk ƙwarewarka da duk zaƙalƙalewarka ba za ka taɓa iya kawo salatin da ya kai salatin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, walau tahazlaqal mutahazliqun. Yace ko da yan bani na iya sun yi zaƙalƙalewarsu, ba za a taɓa iya ƙirƙiro salatin da ya kai na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai wani kuma yazo ya ce to ga wani salatin, shi ba wai ya fi salatin annabi wanda annabi ya koyar ba ne, ya ma fi alƙur'ani gaba ɗaya. Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Wannan shine ma'anar canza abin da Allah ya ce, mutum kuma ya kawo wani abu daban wanda ba shine abin da Allah ya ce ba. Ina fata an fahimta. Don haka yana da haɗari Allah Maɗaukakin sarki ya sauko da wani abu, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wani abu, kai kuma ka koyar da wani abu daban da irin abin da Allah ko annabi ya koyar. Wannan shine fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Wannan shine abin da Imam al-Qurtubi ya faɗa, Allah ya masa rahama. Shi yasa zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yarda a karanta Alqur'ani bil ma'ana ba. An fahimta ko? Lokacin da wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ban iya karatun Fatiha ba, sai Annabi ya ce masa kawai ka riƙa tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha. Bai ce masa ya karanta Fatiha da yanda ya ga dama dan a'a, ba a iya canza Alqur'ani yadda yake haka zaka karanta. Shi yasa ko aya zaka ja, idan ka san baka haddace ayar ba, kar ka kawo ta bil ma'ana a matsayin ka ja ayar, sai dai ka faɗi ma'anar a matsayin kana faɗan me yake ciki. Amma kana jan aya ka san ba haka take ba, ka juya ta bisa ga larabcinka, wannan haramun ne, yana cikin fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce ar-riwayatu bil ma'ana a cikin hadisi, shi kuma me hukuncin sa? Shine mutum zai kawo, mun gama akan aya, to akan hadisi Allah madaukakin sarki, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, zuwa ƙarshen hadisin. Kai kuma da ka zo sai baka haddace wannan yadda aka faɗan nan ba. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Sai ka ce faman hajara lillahi wa rasulihi, faman hajara ila Allah wa rasulihi faqad hajara ila Allah wa rasulihi. Wannan bi ma'ana kenan. An fahimta ko? Ba zai zama daidai ba a balaga, amma dai ka kawo ma'anar abin da ake so a ce saƙon ya isa. Fa hijratuhu ila Allah wa man kanat hijratuhu lidunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Sai ce wa man hajara liyatazawwaja imra'atan. Kaga yana faɗan ma'anar. Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Ko wa man hajara min ajli imra'atin yuridu an yankihaha fa hajara min ajli, yana ta faɗa. Wannan duk yana riwaya ce bil ma'ana, amma kamar yana ya ce annabi ne ya ce, bai ce auka ma ƙala ba. Shin ya halatta mutum ya haka ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce bai halatta ba a yi riwaya da ma'ana. Idan ka sani ka faɗa, in baka sani ba kar ka ce annabi ne ya ce, sai dai kawai ka ce wa mutane bari in faɗi ma'anar, amma ba bari in faɗi lafazin kamar mutum in ya je ji kamar hadisi kake kawa ba. An gane wannan? Waɗannan malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Yace Allah ya ji kan duk mutumin da ya ji abin da na ce, sai ya haddace abin da na faɗan, sai ya riwaici abin da na faɗa irin yadda na faɗa. Suka ce tunda annabi ya ce kama sami'aha, to dole irin haka zaka yi, in ba haka ba ka bari. Sannan suka ce ga hadisin Albara Ibnu Azib, waɗannan hadisan suna cikin sahih. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo koyarwa Albara Ibnu Azib addu'ar da ake idan za a yi bacci. Sai ce da shi idza akhadhta madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah thumma taji' ala shiqqika al-ayman thumma qul. Yace duk lokacin da ka zo yin bacci to kai alola irin alolar da kake idan za ka yi sallah, sannan ka kwanta a tsagin dama, sannan sai ka ce, sai koya masa wannan addu'a.
A cikin wannan addu'ar tasa, Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la manja minka illa ilaik amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Sai Albara ya ce, ya Rasulullah, bari maimaita mana. Sai ce ƙwarayi. Da ya zo sai ya yi daidai a wajen wabi nabiyika, sai ce wabi rasulika alladhi arsalt. Sai ce a'a, wabi nabiyika na ce, gyara. Sai suka ce da rasul da nabi ai duk abu ɗaya ne. To amma annabi ya gyara masa kar ya ce rasulika, ya ce nabiyika irin yadda ya faɗa. Sai suka ce to in a wannan ma ya masa gyara, kai ma an maka gyara, in ba za ka iya daidai ba kar ka fara. An fahimta ko? Waɗansu malamai kuma wanda su ne jumhur, ciki har da Imamu Malik ibn Anas, wanda su ne manyan jagorori a harkar ilimin hadisi, suka ce ya halatta a yi a riwaya bil ma'ana da sharuɗanta. Suka ce ya halatta mutum ya yi riwaya bil ma'ana. Riwaya bil ma'ana, mutum ya tabbatar da cewa sharaɗin shine bai canza komi cikin ma'anar ba, lafazin ne kaɗai ya canza, amma ma'anar saƙon ya isa. Suka ce dalili na farko shine manzan Allah sallallahu alaihi bai taɓa hana mutane su yi riwaya bil ma'ana ba, kuma bai taɓa cewa wani idan ka zo ka faɗi irin yadda na faɗa ba, in ba za ka faɗi irin yadda na faɗa ba kar ka faɗa. Ina fata ana fahimta. Ya ce waɗannan hadisai guda biyu da kuka kawo na maganar fawa'aha fa'addaha kama sami'aha, ya faɗa kamar yadda ya ji. Idan na zo sai na ce maka ka je ka ce wa wani daga yau ba ni ba shi, daga yau ya fita sha'anina, daga yau kar ya bi inda na bi, daga yau yana ta faɗan irin wannan. Sai ce to na ji. Da ya je sai bai faɗi haka ba, sai ce wani ya ce in gaya maka kun rabu daga yau. Saƙon ya isa ko bai isa ba? Dole sai ya ci irin yadda ka jeran nan. Don haka lokacin da ya ce ka faɗa, sai ya ce wane ya bugo min ya ce wai ka ce daga yau baran kar in baka magana, kai ma kar ka mun. A cikin maganar akwai kar ka sake mun magana, amma saƙon haka ne ko ba haka ba? Zai ce ƙarya yake, ba haka na faɗa ba. Sai suka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji abin da na ce ya haddace, ba wai yana nufi lafazin ba, ma'anar ne fa addaha kama sami'aha. Suka ce ka lura da gaban hadisin mana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falirubba muballighin aw amin sami', ta yi wanda aka kai masa ya fi ganewa sama da wanda ya ji. Ta ya za a ko wanda ya ji, wanda aka kai masa ya fi wanda ya ji a gaban yawan ganewa? Ashe ma'anar kenan zai gane ba lafazin ba, don lafazi kan wanda ya ji zai fi kowa ganewa. An fahimta? Sannan suka ce kuma akan maganar ku ta hadisin wannan addu'a ake koya masa, addu'a kan ba a canzawa. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da addu'a kuma ka ji addu'ar ta zo a haka, to rabbana atina fid dunya hasana, ba za ka ce rabbana a'tina fid dunya hasana ba, duk da ma'anar ɗaya ce. Wa fil akhirati hasana, sai ka ce wa fil qiyamati hasana, ma'anar ɗaya ce, amma ba za ka yi haka ba. Wa qina azaban nar, sai ka ce wa qina azabal jahim, ai akwai duka Qur'ani, wa qihim azabal jahim, amma ba za ka yi haka ba, sai ka faɗi yadda ya zo. Shi yasa Annabi ya koya masa in ka zo addu'a ka yi irin yadda Annabi ya koya maka. Ina fata an fahimta. Sannan abu na biyu shine da ya ce da shi wabi nabiyika, suka ce akwai bambanci a ma'anar rasul da nabi. Shi yasa idan ya isar da wabi rasulika alladhi arsalta, shi ya ɗauke shi a lafazi ne, kaga rasul ya fi dacewa da arsalta. Sai Annabi ya ce a annabiyika alladhi arsalta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe matsayi biyu, shi nabiyun ne rasul. Sai ce nabiyyika alladhi, bai ce nabba'ta ba, sai ce arsalta, don Annabi ya riƙe matsayi biyu, sai ce nabiyyika alladhi arsalta. Ina fata an gane. Don haka wannan gyara baya nufin ba za a iya riwaya da ma'ana ba, ya halatta mutum ya yi riwaya da ma'ana in dai ma'anar za ta fita. An fahimta? Wallahu alam. Fa'ida ta gaba ita ce fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukuna wa idh istasqa Musa liqaumihi. Ka tuna yayin da Annabi Musa ya roƙi ruwa don mutanensa. Wannan ya nuna cewa shugaba a matsayinsa na jagoran mutane ya damu da damuwar mutane. Idan ba ruwa to gwamnati ta shiga cikin maganar.
Shugabannin mutane a addini, malamai, da shugabannin mutane a al'umma, sarakuna, duk su shiga cikin zancen, a nemo a lalubo hanyar yadda za a sama mutane ruwa. Shi yasa wa idhistasqa Musa liqaumihi, ba li nafsihi ba. Don haka dukkan shugaba zai damu da idan ba a ruwan sama ko ruwa ya fara kafewa, a damu a hukumance a nema wa mutane yadda za a samu sauƙi. Ba a kuwa samun sauƙi akan maganar ruwan sama sai an nemi sasantawa da Allah. Shi yasa shugabanni a yi musu wa'azi, a yi musu nasiha, ku gyara zaluncin ku, shi yasa Allah ya ɗauke ruwa. A gyara wa talakawa fasikancin ku, shi yasa Allah ya ɗauke ruwa. Saboda Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Don haka kowa ya gyara nasa, sai zama da talakawa da shugabanni su haɗu tare, sai a samu yadda za a nemi ba gano bakin zaren wajen samun ruwa bayan Allah ya ɗauke. An fahimta? Wa idhistasqa bi ma'ana talaba suqya liqaumihi, ya nemi shayarwa wa mutanensa. Saboda duk ɗaya daga cikin mafi girman azabar da Allah zai wa mutane shine ɗaya daga cikin su a nan rayuwa, shine Allah ya hana mutane ruwa. Saboda asalin ruwa shine arziki da Allah ya bawa bayi, kuma shine tushen arziki. Shi yasa Allah ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. A can gaba sai Allah ce rizqan lil ibad, arziki ne da tushensa wa bayi. Shi yasa Allah ce fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Don haka wato mu roƙi Allah sauƙi akan kar Allah ya kama mu da fari, kar Allah ya kama mu da rashin ruwa. Kuma duk waɗanda suke cikin wahala ta rashin ruwa, mu ji tausayinsu kuma mu taya su addu'a akan Allah ya kawo musu sauƙi. Fari ba ƙaramin musiba ba ne. Na faɗi wannan ne saboda wannan duniyar tamu a halin yanzu tana cikin fargaban cewa halin fari zai ci gaba da ƙaruwa ne a duniya. Alamu ne na cewa Allah ya yi fushi, kuma fushin da sai an nemi wato sauƙi a wurin Allah kafin Allah ya ɗauke. Wuraren da suka fi ko'ina ruwa a duniya su ne yanzu Allah yake jarraba su da fari. A wannan shekara ta 2022 a watan Agusta, United Nations ta fitar da sanarwa cewa wato duniya ana sa ran za ta ci gaba da yin fari daga nan ya yi sama. Tun daga 2000 aka fara, yanzu kuma ana cikin tsakiyar abin. Yanzu ka dubi ƙasar China, a cikin kwanakin nan an ɗaɗɗauke ruwa, an kashe wutar lantarki a wasu wurare saboda ruwan ya zama ɗan abin da za a yi tattali a sha. Koguna suna ta kafewa. Ƙasashe na Europe waɗanda suka fi kowa yawan ruwa har ya musu yawa da ruwan sama da sanyi da wane ne, suna cikin tsanani na kuɗar zafin rana, suna kuma zafi, sannan kuma suna fama kuma da rashin ruwa, koguna suna ta kafewa, sannan ba ruwan sama. Ranar 24 ga watan Agusta, BBC World Service ta fitar da wani documentary na rahoto akan halin da Europe take ciki yanzu. Fari ana gani ana cikin fari a wannan shekarar wanda ba a ga irinsa ba shekara 500 da suka wuce. Malaman tarihi da bin diddigi suka ce ƙasashe na Turai sama da shekara 500 ba a samu fari irin wannan yanzu aka samu daga 2000 zuwa yanzu ba. Ina kake ji duniya za ta je? A cikin wannan Europe ɗin waɗansu ƙasashe suke yin noman da ƙasashe da yawa sun dogara da shi. Ku dubi ƙasar Ukraine, ɗan rashin fitar da kayan amfanin gonanta saboda yaƙi ya sa ƙasashe da yawa suka shiga yunwa, har sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga cikin maganar kafin aka fito da abin da suka noma, waɗansu ƙasashen suka samu sauƙi. Duk rigingimun da kake ji yanzu a duniya na tashin hauhawar fulawa da yadda ya sa biredi yake tsada da ƙasashe masu cin gurasa, duk saboda an rasa alkamar ƙasar Ukraine kaɗai, kuma a Europe take. Idan waɗannan ƙasashen ba su yi noma ba, mu ƙasashen mu dama nawa ne noman yake? Sannan akwai ƙasashen da su kuma ɗigon ruwa ya gagare su, mutane suna ta faɗuwa suna mutuwa. Wannan yankuna na ƙasashen da ake ce Horn of Africa, ƙasar Somalia, ƙasar Ethiopia, ƙasar wayannan ƙasashe dai na wannan yanki na North Africa, na East Africa, suna cikin wani tsanani da zaka ji ana hira da wata tana cewa ta yi tafiya na tattaki na kwana 9, ‘ya'yanta ta fito da su su tara, yanzu saura guda uku, duk sauran sun mutu a hanya saboda tsananin rashin ruwa, dabbobi sun mutu. Jama'a, wallahi mu koma ga Allah. Don haka mu nemi sauƙi a wurin Allah domin Allah ya kama mana sauƙi. Tuba ga Allah da komawa ga Allah yana sa Allah ya kawo sauƙi.
Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Abinda lokaci zai ba mu dama mu faɗa kenan cikin darussan wannan aya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya ba mu lada akan abin da muka faɗa na daidai, ya kuma gafarta mana abin da muka faɗa na kuskure. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.